Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Tawa Soyayyar kashi na 7 na marubuciya Ummi Khairat. Bedroom ta tadda Anna kwance tana saurare a tibin da ke ɗakin nata. Falo ta so saurara sai dai Afiya ta hana. Anna, kin ga na kasa naɗawa, please tashi ki min, kin ji. Bata ƙi ba, ta tashi ta karɓi zanin ta warware, cikin ranta kuwa tana Allah wadai da irin sangartar da Alhaji Ƙarami ya yi wa Afiya. Yarinya shekara 19 za ta tafi 20 nan da wata 2 a ce ba ta iya ɗaura zani ba. Ba wai ɗaura zani ba, komai na mata Afiya ba ta iya ba banda kwalliya. Shi ne kawai za ta zauna ta yi ta kana kallon ta ka san eh mace ce, amma hatta gyaran gado ba ta iya ba. Da wannan takaicin Anna ta ɗaura mata zanin tsaf, sai dai inda matsalar take shi ne ta kasa tafiya da shi. Harɗewa take yi kamar za ta faɗi saboda rashin sabo, don wannan shi ne karo na farko da ta fara ɗaura zani. Kin ga ki cire abin nan kafin ki ji wa kanki ciwo ki ja mana faɗan Alhaji Ƙarami da Anwar. Allah ba zan cire ba, ni ai so nake na koyi tafiya da shi, in na ga an sa sai in ga ya yi kyau ni ma ina so. Ai sai ki yi, duk abin da ya faru kuma ba ruwana. Oho dai, ko kin ce ba ruwanki ai kin san tare muke a gida. Ta faɗa tana wa Anna gwalo don matsayi biyu Annan ke takawa a rayuwarta, matsayin uwar da ta rasa da matsayin kakarta da ba ta taɓa sani ba. Anna, tun da yanzu mun san sunan shi, to kuma me gaba za mu yi? Sai da ta mata kallon ban gane ba, duk da kuwa ta fahimce ta kafin ta ce, ban gane me za mu yi kenan ba. Tura baki ta yi tana shagwaɓa fuska. Ina nufin fa ta ya zan nuna masa ina son shi tunda kin ce kar na faɗa ko? A yanzu dai ban san yadda za a yi ba, amma na san Allah zai kawo sanadi. Ke dai ki ci gaba da addu'a kuwa, ki daina hanzari da gaggawa, ita ƙaddara ba a mata gaggawa. Anna har sai yaushe kenan? Allah ba zan iya jira ba. Banza Anna ta yi mata, sai ma rufe ido da ta yi kamar mai bacci, don ta ga abin na Afiya har da iya shege a ciki. To ban da haka shin ita ce Saif ɗin da za ta sa ta a gaba ta dame ta? Dole ta sa wa ranta haƙuri ganin yadda Anna ta yi banza da ita, ta san shirin yana nufin ba za ta yi ba. Ga shi ita ba wani ƙawaye gare ta ba, balle su ba ta shawarar wanda ba ta taɓa nadamar hakan ba sai yau. Ita ɗin mai farin jini ce kasancewarta mai sauƙin kai, faran-faran da sakin fuska. Hakan ya sa ko a makaranta kowa son ya zama ƙawa da abokinta yake, sai dai ita ba ta saba da hakan ba, shi ya sa ba ta wani ba ƙawance muhimmanci a duniyarta ba. A duniyarta Anna da Fafa da Yaya Ammar su ne ‘yan uwanta, haka kuma ƙawayenta. Duk abin da yake damunta ba ta jin ko ɗar take sanar da su. Duk nacin ƙawaye haka suka haƙura, don ƙiri-ƙiri take nuna ba ta ɗauke su a komai ba face ƙawayen karatunta. Haushi ya sa ta wuce ɗakin Fafa ta yi kwanciyarta tana karatun littafi. Ta sani dole Anna za ta neme ta, ita ma kuma a lokacin za ta rama. Ai don Annar ta ga ita take nema shi ya sa take mata haka, ai kuwa sai ta ba ta mamaki. A'a fa babana, daure ka karɓa ka sha ka ji, yanzu za ka ji sauƙi insha Allah. Yaushe mutum zai zauna da ciwo a jikinsa ya ce ba zai sha magani ba? Wata farar dattijuwa kyakkyawa mai zubin Fulani ko buzayen ta faɗa tana miƙa wa saurayin da ke kwance kusa da ita wani kofi.
Ganin ka ba karɓa zai yi ba, don ko juyowa daga kwanciyar juyawa mata baya da bai yi ba, ya sa ta aje kofin ta sa hannu ta shiga birkito shi. Ka ga ɗan nema mai kai irin na ubansa, gwara ma ka tashi don wallahi yau sai ka sha maganin nan, in ba haka ba ɗura zan yi maka tuzuru kawai. Cikin mamaki na bi saurayin da ke kwance wanda ake batun za a wa ɗura. Dogo ne sosai don ko da yake kwance hakan bai ɓuya ba don ya yi wa gadon tsayi. Ko da ya nannaɗe sharabarsa da ke cike da baƙar gargasa kwantacciya bai hana tsayinsa bayyana ba. A hankali ya juya gare ta sannan ya miƙe zaune don ya san tunda ta ce wallahi to fa ko meye ma sai ba za ta ƙyale shi ba. Hararar ta yayi yana sake tsuke baki kafin ya sa hannu ya ɗau kofin. Bismillah ya kafa a bakinsa, bai kuma aje ba sai da ya shanye tas, sai faman ɓata fuska yake. Yauwa ko kai fa babana, yanzu ba ga shi har an wuce wajen ba, amma da ka zauna kana wahalar da ni ko tausayina ba ka ji, ai dai wallahi akwai Allah kuma yana ganin komai da kake yi min. Sai da ya ja tsiririn tsaki kafin ya kuma hararta. To dama ni na ce miki babu Allah ne da za ki wani tasa ni a gaba? Allah kuma yana kallon kowa har da ke da kike takura min kina uzura rayuwata. Kawai kin wani bi kin tasa ni a gaba kamar wani jariri. Don Allah ni ki tafi ɗakin ki, bacci zan yi. Sai da ta kai masa dundu a baya kafin ta kuma gyara zamanta. Wallahi ba inda zan je da na saka ka a gaba. Allah ya sani dai ni ba mayya ba ce, balle ka ce lashe ka zan yi magani kuma kai na taimaka dogon kawai. To wa ya sani ko mayyar ce tunda ba a goshi ake mannawa ba. Ashe kin san jikina ne ai da sai ki bar ni da ciwona tunda ni ban ce miki na gaji da shi ba. Kallonsa kawai dattijuwar take yi cikin takaici, da ƙyar ta iya yin tsaki. Ai kuwa za ka san ka yi da Salamatu haihuwar halak cikin Barira da Amadu. In ka ƙara ganina a ɗakinka ka yi min abin da ya fi haka Saifu, ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Sai lokacin na lura ashe wannan saurayin ba kowa ba ne face Saif ɗin Afiya. Ganin ya ja bargo ya lulluɓe gaba ɗaya jikinsa har fuskarsa ya sa na fita na bi bayan wannan dattijuwar da ta kira kanta da Salamatu don ci gaba da ƙwamuso muku labari. Tsakar gida ne mai madaidaicin faɗi wanda yake share tsaf, ƙasar wajen ta kwanta kamar ba jar ƙasa ba, wanda gaba ɗaya gidan ma haka yake ginin ƙasa ne, sai dai jikin bangon an ɗan yi masa filasta da siminti. Ɗakuna biyu daga gefe ɗaya sai can ta gaba da aka fitar da bayi, sai kuma ɗaya ɓangaren da aka sa kwano aka zagaye. Yadda wajen bayin baƙi ya yi baƙi shi zai bayyana maka cewa wancan kicin ne, sai kuma wani ɗan ɓangare da suka ajiye kayan ruwansu. Abin sha'awa da burgewa shi ne yadda duk gidan ya kasance na ƙasa amma sam ba ƙazanta ko'ina, a gyare yake tas-tas, wanda hakan ke nuna mazauna gidan ba ƙananan masu tsafta ba ne, don babu wajen da ya fi wahalar gyara wa kamar gidan ƙasa. Labulen ɗakin dattijuwar daga ta ɗaga ta saƙale jikin ƙofarta da take ta katako, ta shimfiɗa dadduma a ƙofar ta zauna tare da kunna 'yar rediyo ɗin da ta ji ɗauri da kyauraye rediyon. Tashar Dala FM ta kamo don ita ɗin masoyiyar shirin Ƙaddara ko Ganganci ce wacce ake yi ƙarfe 9 zuwa 10 na safe.
Nan ta kishingiɗa tana saurara, hannunta riƙe da carbi da ta ɗan gado, carbinta ɗan gado tana ja. Shigowa ya yi ya ɗauki buta ya buɗe tsohon drum ɗin ruwansu wanda a kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya ci duniya. Sai dai fa tsaf yake, babu alamar ƙazanta ko datti a tare da shi. Ruwa ya zuba ya shiga toilet. Duk abin da yake yi tana ankare da shi, sai dai ta nuna masa sam bata ma san yana yi ba. Dama ta daɗe da sanin ai ba zai iya baccin ba tun da ya sha maganin nan. Shi haka yake, in dai zai sha ko ya ci wani abu da safe to fa ba zai iya komawa bacci ba sai kuma wani daren. Fitowa ya ajiye butar ya ɗau bokiti tare da matsawa wani ɗan lungu da ban kula da shi ba ɗazu. Guga da na gani a hannunsa ya sa na san rijiya ce a wajen. Ruwa ya shiga ja har sai da ya cika bokitin sannan ya ɗauka ya kai banɗaki. Ya koma ɗakinsa ya ɗauko kwandon wankansa ya shige. Kafin ya fito ta tashi ta maza ta ɗauko abincinsa ta ajiye masa tare da komawa ta kwanta don ta san ƙaramin aikinsa ya wuce ya fita bai ci abincin ba. Tun bare ma da ta lura fushi yake don ta hana shi bacci da maganinta. Ita ma kuma ba za ta mishi magana ba don nata fushin take yi. Don haka ita da shi a ga wanda zai ɗauke nasa in ya gaji. Ko da ya fito kwandon wankan ya ɗauka ya wuce ɗakinsa. Ya yi zaman shiryawa a kan komai yana da zarra da kazar-kazar amma ban da wajen shiryawa. Duk yadda zai so yin sauri sai ya ɓata lokaci kamar dai yanzu don sai da ya shafe kusan awa ɗaya wajen shiri kawai sannan ya fito tsaf da shi cikin kayansa na Karota. Ni na wuce Hajiya Kaka. Kamar ta share shi sai kuma ta ga ba za ta iya ba, Saif ɗinta ne fa, ai ko tana fushi da shi ba za ta iya barin shi ya fita bai ci komai ba. Ka san Allah ba za ka fita ba in ba ka ci abincin nan ba, aikin banza mutum sai shegiyar zuciya kamar sabon kuturu. Bai kula ta ba ya wuce ya ɗau kwanon tare da zama kan turmin da ke girke a tsakar gidan. Sai da ya yi bismillah kafin ya buɗe kwanon. Ɗumamen tuwo ne na dawa da miyar kuka da ta ji man shanu sai naso yake a saman miyar. Sai da ya sake yin bismillah sannan ya fara ci a natse, yana gamawa ya yi addu'a ya tashi. Wanke hannunsa ya yi ya yi waje yana sake faɗa mata ya tafi. Ita kuma tana masa addu'ar sa'a da kariya kamar yadda ta saba. Ita kam Afiya daga karatun Nobel ta ajiye ta shiga gyara Papa kayansa. Daga yadda za ka san abin na Afiya har da rashin mutunci shi ne ba ta iya gyara kayanta ba, amma tana iya gyara na Papa ko na Yaya Ammar. Nata ne dai in har sai ta gyara to fa za su shekara a ɓace. Kiran da ta ji Anna tana yi mata ne ya sa ta fitowa kamar koyaushe, yau ma haka ne. Ki wuce ki yi sallah, an yi la'asar. Wannan sabon Anna ne, in dai za a kira sallah ko me Afiya take sai ta ajiye ta tafi sallah. Hakan ya sa ta kama jikinta amma har yanzu ba ta fasa ba. Wuyarta a yi kiran sallah sai ta nuna mata ko da kuwa ta tashi za ta tafi ta yi ne. Ɗakinta ta shiga ta gabatar da alwala ta yi sallah. Tana nan kan sallaya tana addu'a. Anna ta shigo riƙe da ƙur'anai guda biyu a hannunta. Zama ta yi a kusa da Afiya tare da miƙa mata ɗaya, ita ma ta buɗe ɗaya. Leƙa surar da ta buɗe Afiya ke yi, hakan ya sa Anna sanar da ita Suratul Nur. Ita ma buɗewa ta yi, nan suka yi bismillah suka fara. Irin yadda Anna ta tsaya a kan rayuwar Afiya ba zai faɗu ba, domin ba don ita ba tabbas babban giɓin da za a samu tare da Afiya ya fi wanda ake gani yanzu.
Domin kuwa gaba ɗaya Papa bai bar Afiya ta yi Islamiyya ba saboda tsoro da fargaba kar wani abu ya samu gimbiyarsa. Haka kuma a kanta bai yarda da wani ɗa namiji ba tun bayan da malaminta na firamare ya yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Sai dai Ammar ko shi in sun samu lokaci su zauna su koya mata ɗan abin da ya samu. Ba irin ciwon bakin da Anna ba ta yi ba a kan haka, amma Papa ya murje kunnensa ya nuna bai taɓa ji ba. Dole ya haƙura ta yi shiru, ko ba komai yarinyar dai 'yarsa ce. Haka kuma ita ɗin ba kowa ba ce cikinsu face wacce aka taimaka aka inganta wa rayuwa. Tun daga lokacin ta fara koyar da ita abin da ta sani game da addini. A wajen Ammar Afiya ta samu ilimin Ƙur'ani da hadisi, yayin da ta samu ilimin tauhidi da ahalari, ƙawa'idi da sauransu a wajen Anna. Sai abin da ba a rasa ba na tarihin annabawa da sahabbai zuwa tarihin manzonmu Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam da ta samu a wajen Papa. Sai da suka yi Suratul Nur gaba ɗaya kafin suka yi Sadakallahul Azim suka rufe Ƙur'anin saboda Anna za ta ɗora girki. Yau kam ta shirya fara yaƙi da ɗaya daga cikin munanan ɗabi'un Afiya, shi ya sa ta ba ta kanta ta sa a hannunta, kana ta ce ta biyo ta kicin. Farawa ta yi da miƙo wancan ɗauki wancan ta dinga saka ta, sai dai ba ta yadda ta je kusa da wuta ba, haka ba ta yankan komai ba don kar ta yanke hannu a samu matsala. Kafin a kai ga koyin rabin abinci tuni Hajiya Afiya ta yi laushi gaba ɗaya ta haɗa gumi kamar ita ce Anna, wanda abin da ta yi a cikin girkin ma bai kai kaso 1 daga cikin 100 ba. Ita kam Anna murna ta dinga yi don ta san daga haka insha Allah har zai kai lokacin da Afiya za ta dinga sha'awar.